Ɓoyayyen sirri kashi na farko. Shin menene amfanin shiga dajin Qatar ba tare da shiri ba? Alhalin an san ibtila'in da ke cikinsa, shin menene sila? Wani hatsabibin ɗan fashi ne da ya shafe shekaru ɗaruruwa yana kashe mutane, sanadiyyar wani abu da yake son ya mallaka. A bisa wannan tafarki ne na neman abin da ɗan fashin ke so ya mallaka mutane ke ta halaka suna ta mutuwa. Shi wannan abin da kowa ke ƙoƙarin ya ga ya mallake shi yana hannun wata mahaukaciyar aljana da ke rayuwarta a cikin wannan daji na Qatar ba tare da shi ɗan fashin ya samu labari ba. A tunanin ɗan fashin zai iya yin jayayya da wannan mahaukaciyar aljanar kuma har ya ƙwace wannan sirrin da ke hannunta. Kada ya kuskura ya faɗa tarkon aljana sanadiyar neman abin da ba zai amfana masa komai ba. Shi ɗan fashin har yanzu bai samu labarin wanda ya mallaki wannan abu ba, amma aljana in ta san wata bata san wata ba, domin shi ɗan fashin ɗan adam ne, ya fi ta zama shaiɗani. Shin za ta bayyana sirrin ko kuma har sai ya gano gaskiyar abin da ake ɓoyewa? Babu wanda ya san me zai faru tsakanin aljana da ɗan fashi idan har ya san gaskiyar lamari. Rayuwar wannan ɗan fashin za ta ci gaba da shiga cikin ƙunci da damuwa idan har aljana ba ta bayyanar da wannan sirri ba. Wuta ce kawai wadda take ƙara ruruwa tsakaninsu. Sanin wannan sirrin shi ne zai sama masa salama da sauƙi a zuciyarsa. Amma munin abin shi ne ɗan fashin ya kasa gano inda aljana take a cikin dajin Qatar. Bugu da ƙari, aljana tana yi masa kashedi kan cewa ya haƙura da neman sirrin da zai zamo ajalinsa. A matsayinsa na bil'adama shi ya sa yake bugun gaba da cewa ya fi ƙarfinta. Bincikensa ne kaɗai zai iya cire shi daga cikin baƙin cikin da yake ciki na rashin samun wannan sirrin a wurin aljana. Wani abu wanda aljana ba ta sani ba shi ne ta yi sakaci a wannan karo, domin ɓoyayyen sirrin da take ƙoƙarin karantawa yana kusa ga faɗawa hannun ɗan fashin. To idan har ya samu nasarar mallakan sirrin, aljana tasa ta ƙare. Sarƙaƙiya ce kawai a cikin duhu. Har yanzu mutane ba su san yadda al'amari zai kasance ba tsakanin aljana da ɗan fashi. Gadar zare aljana ta shirya wa ɗan fashi domin ya hau masifa ta cika da shi. Sai dai kuma wani makirci wanda ɗan fashi zai yi ba tare da ta sani ba. Zai yi basaja a matsayin aljani ɗan uwanta domin ya je wurinta ya gwabza da ita kuma ya ƙwato abin da yake so ta ƙarfin tsiya. Ta ina zai ganta? Ya shiga mawuyacin hali sanadiyyar neman abu biyu, kuma ƙwaƙwalwarsa bugawa za ta yi. Yana cikin wannan tunanin a zuciyarsa kawai sai ya tashi ya shiga neman inda aljana take a cikin daji. A wannan hali ne da yake ciki sai ya hango wata baƙar runduna da kayan faɗa iri-iri. Nan take suka tsaya kallon kallo tsakaninsu. Alama ta nuna masa cewa wannan runduna ta fi shi buƙatar sirrin, domin ita ma shi ta zo nema. Kawai sai ya yi tunani a kan wannan runduna ya kai musu farmakin bazata ta baya ba tare da sun sani ba, ya halakar da su ɗaya bayan ɗaya, daga nan sai su yi mugun gamo da aljana. Ƙazamin yaƙi ne ya ɓarke tsakaninsu wanda idanu ba zai iya jure ganinsa ba. Bin su yake ɗaya bayan ɗaya yana karye musu wuya suna mutuwa. Haka ya rinƙa yi musu sai da ya ga ya kashe su gaba ɗayansu. Bayan ya gama fafata ƙazamin yaƙi da abokan gaba sai ya ci gaba da tafiya ba tare da fargabar komai ba. To a lokacin ne ya ga wani ƙaton rami a kan hanyarsa inda zai je ya riski aljana, kuma ga shi ramin cike yake da ruwa da kifaye masu cin naman bil'adama. Wannan tarko ne aljana ta shirya masa domin kada ya ƙaraso wurinta. Rashin bayyana sirrin shi ne zai ci gaba da tafarfasa masa zuciya, kuma idan ya yi sakaci zai zama abincin kifayen da ke cikin ramin. Abin ya ba shi mamaki, sai ya tsaya yana kallon ramin yana tunanin yadda zai tsallake tarkon aljana. A wannan lokaci ne ɗan fashi ya zare takobinsa ya tsalle ya runtuma cikin rami, suka fara cinikin rayukansu tsakaninsu. Dariyar mugunta ya ci gaba da yi. Shin rayuwarsa zai tseratar a hannun kifaye ko kuma neman sirri za shi?
Galaba suke son su ci a kansa, amma sun kasa ba don komai ba saboda mugun nacinsa da kuma taurin kansa. Ruwan da kifayen ke ciki gaba ɗaya sun garwaye da jinin ɗan fashin, sanadiyyar yagar jikinsa da suka yi. In ban da rashin sani irin na wannan ɗan fashi, ya aka yi kawo kansa a inda ake farautar rayuwarsa? Saura ƙiris su tura shi lahira, amma sai ya samu nasarar tserewa daga halaka. Lokacin da ɗan fashin ya samu nasarar tserewa daga halaka, abin ya ƙuntatawa aljana rai, munafurci ne da kuma munaƙisa. Ya sha alwashin cewa komai rintsi da tsanani sai ya yaƙi aljana a duk inda take a cikin wannan daji na Qatar. Zai haɗu da wahalhalu daban-daban kafin ya samu damar rugurguza duk wani shiri na abokiyar gabarsa, wato aljana. Bayan ya gama shan baƙar wahala ta cizon da kifaye suka yi masa a cikin ruwa, bai tsaya a ko'ina ba sai a gaban wasu manyan duwatsu da kuma tsofaffin gawarwakin wasu mutane da suka zama ƙwarangwal sanadiyar neman sirri.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, ku biyo mu a zango na biyu domin samun ci gaban wannan shirin mai suna Ɓoyayyen Sirri wanda Naziru Investment Limited yake gabatar muku. Mun gode.